Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 16 ga watan Mayu shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Ka san mun manta da Liverpool, amma gwanda mu da muka manta da su ba. Saboda wannan karawan da suka taka, karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wannan kawai biki aka yi a kansu. Ƙwarai ku da gaske. Amma kuma abin da ya wuce ya wuce. Wanda kuma yake hannunmu dole za mu riƙe shi gamgam domin ganin cewar mun warware shi ɗaya bayan ɗaya kamar yadda muka saba. Don haka dole mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wasan da aka warware musu aiki, karawa da Aston Villa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi wannan kara insha Allah, za mu duba. Ranar Asabar nan ana iya cewar hutu ne gabaki ɗaya, tunda duk wasannin sai ranar Lahadi. Ƙwarai da gaske, kamar yadda ka sani, Man U sai Lahadi za ta taka wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Nottingham Forest a gasar ajin Premier, yayin da ko a gasar La Liga ma Real Madrid da Barcelona duka wasannin sai ranar Lahadi. Duk da dai akwai wasan gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, wasan ƙarshe ƙwarai da gaske na wannan gasa. Don haka za mu dubi wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan gasa. Ko shakka babu, don ka sani wasa ne mai matuƙar muhimmanci ga duka jerin ƙungiyoyin guda biyu. La'akari da cewar Man City tana yaƙi na ganin cewar Pep Guardiola bai kammala kakan wasa ta bana ba tare da ƙarin kofi ba, don sun riga sun ci ɗaya. Ita ko Chelsea so take zama da cewar a ƙarshe bata kammala kakar wasa ta bana, kakan da ta kasance mai ɗauke da muni iri-iri kala-kala, ba tare da sun ɗan samu wani abin da za su yi murna a kansa ba. Za dai mu dubi karawan. Dole ka sani akwai bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za mu karkare bayanan da muka kwaso dangane da kalaman Kylian Mbappe, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Ya kamata in Madrid nan mu dinga kulle bayanan su ne, wallahi sun biya kuɗi, saboda babu wanda suka kai ba bani wahala yanzu kamar 'yan Madrid. Kai ka san bayanan da nake da shi akan Madrid a gabana kuwa kan bala'in nan. Sun fi kowa bani wahala yanzu. Ya kamata mu rufe, ya zama ne cewa kafin ka saurari bayanin Madrid sai ka ba da 25, ka gane ai, ko ka sa 3K. Ina gaya ma gaskiya, abin da ya kamata kenan, abin da ya kamata kenan ƙwarai ko da gaske. Akwai rikici, wallahi na gaya ma, rikici iri-iri kala-kala. Akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona wanda hankalin su kan ya karkata ne kawai yanzu kan shirye-shiryen tunkarar kakan wasa mai zuwa. Da zalika dole mu dubi bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, wanda ita ma lissafin ta ya kammala ne a shirye-shiryen tunkarar kakan wasa mai zuwa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, tunda sun dawo. Sun dawo ai, sun dawo. To yau dai idan Allah ya rufa mana asiri mu Al-Nassr muna iya cin kofi. Dan kasan akwai wasan ƙarshe da za mu taka a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Asiya na biyu. Dan kasan su akwai gasar na farko, akwai na biyu. To a na biyun muke, saboda kakan da ta gabata mu yi ƙoƙari ba, maganar gaskiya mu yi ƙoƙari ba. Yau shi yasa muka shiga gasar ta biyu, wanda yanzu haka za mu taka wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gamba Osaka. In mun doke Gamba Osaka, Cristiano Ronaldo ya samu ƙarin kofi a cikin kofuna da yake da shi a tarihinsa na murza leda a daidai wannan gabar. Shine kawai fatan mu. 6:45 muna gaban talabijin. Na ji daɗi ma da babu wasu wasanni ranar Asabar sai karawar Manchester City, wasansa kuma sai su ƙarfe 3 ne. Nake to kaga duk inda aka tashi a karawar Man City zan je ita salatin annabin jira Al Nassr, dan yanzu kallon wasan Al Nassr nake sosai. Yawwa, na kalli kara da Al Hilal, wannan ma zan dage, duk da ina tsoro amma zan kalla. Dan ba abin da yake buga min hankali kamar in ga an dirfafo wasa ana ƙoƙarin kammala ta, Ronaldo bai samu abin da yake buƙata ba. Abin yana ɗaga min hankali, ba na jin daɗi, ina jin takaici sosai in ga ma gaskiya. Amma wannan kara insha Allah 6:45 kofi a hannunmu. Eh, muna nan a sansanin ƙungiyar ta Al Nassr, kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Gamba Osaka a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Asiya na biyu a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani. Eh, za mu jira mu gani. Yanzu mu je sansanin Liverpool musu rubdugu kawai, dan ka san ba wasa ai ba kai. Aiki za mu yi akan sa ai. Aiki za mu yi akan sa yadda muka saba. Magana ta gaskiya shine yanzu mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ƙungiyarsa ta ma zarce duka wasu kakan wasa da suka gabata wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta fi rashin nasara a cikin kakan wasa. Yanzu Liverpool ta sha gaban tarihin Rafa Benitez da ya kakan wasa guda biyu daban-daban da aka doke ƙungiyar ta Liverpool sau 19 ƙarƙashin jagorancinsa. Yanzu a wannan kakan wasan an doke Arne Slot da ƙungiyar ta Liverpool sau 20.
Kuma shine tabbatar da cewa sun sha gaban wannan tarihi gaba ɗaya na Rafa Benitez, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin. Ko shakka babu, Liverpool yanzu fafutukar ta gaba ɗaya ta karkare ne akan neman tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Har yanzu ba samu ba, har yanzu ba samu ba. Kuma gashi wasansu na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ne a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙwarai kuwa, kaga da Aston Villa nan suka kama su, suka musu wani yamutsin ɗan umma hakan nan, suka musu wani ɗan menene ma za a ce ne kan damun bai ake damun Faransa ma, ni ina ga shine abin da suka musu. Duk da ba su ɗan taushe su da kyau ba, duk da inda an tashi 4-1 da shine sakamakon zai fi daɗin faɗa na ga maka. Wallahi kuwa, amma 4-2 sun ɗan rage aiko ba komai. Za a ce da sauƙi 2-0 ne, za a ce da sauƙi 2-0 ne. Amma maganar gaskiya shine a wannan wasan an fito da matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, musamman wajen tare gida ta ɓangaren wannan bugun lungu ko bugun kusurwa da ake sarowa cikin akwatin yadi na 18 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Yanzu fi sabilillahi, fi sabilillahi, ka kalli yadda suka bar ɗan wasa Morgan Rogers a cikin akwatin yadi na 18 ɗinsu shi kaɗai. Kuma kafin fara wasan fa Ollie Watkins yake zai ci su, abin da ya faɗa kenan. Yace ai in ka dube su kawai yadda suke ƙwallo, shi ya san zai sha, kuma ya sha biyu. Wallahi saboda ya san kawai shirme ne gaba ɗaya ɓangaren tsaron bayan ƙungiyar. Kuma ka san ni mai horaswa yana iya tsallake duk wasu kurakurai da zai tafka a wasanni, ana iya ɗaga masa ƙafa wani lokacin in ya wani kuskuren a wani ɓangaren wasa ma zai iya zama na cewar ƙungiyarsa ta yi nasara. Amma kaga ɓangaren tsaron baya, wallahi duk akan mai horaswa ne. Me yasa nace maka haka? Saboda shi ne mutumin da yake shirya ƙungiyarsa a wannan wurin. Shi ne zai iya shirya 'yan wasansa, shi ne zai iya ba da ba'asi wa 'yan wasansa su saurara, su ɗauka su tafi da shi wannan filin wasan. Kuma ko shakka babu, in dai har sun yi aiki da abin da ya faɗa, za a samu abin da ake buƙata. To kana nufin yanzu ka ce min sau 20 Liverpool a wannan kakar wasan 'yan wasan ba su ji bayanin mai horaswa Arne Slot ba kenan a cikin wasa nawa da suka buga gaba ɗaya? Wasan ya fi 50 ne, tunda an doke su a gasar cin kofin FA da wuri, sun fita a Carabao da wuri, sun fita a gasar zakaru ma da wuri, tunda zagaye na 10 sha nawa ne aka ji gaba ɗaya suka fita. To shi ne dai, haba malam, Liverpool dai gaskiya shiririta ne. Kalli ƙwallon da ɗan wasa Morgan Rogers ma ya zira musu a raga. Ba Morgan Rogers ba kai, afuwan, bayan ita ƙwallon da Ollie Watkins ya zira, ina ganin biyu ne wanda sai da McGinn ya buga ƙwallon, mai tsare ragar Liverpool ya ture kafin ɗan wasa Ollie Watkins ɗin ya zira wannan ƙwallo a raga. Take ina yan wasan baya? Me suka tsaya suke tunani? Me suka tsaya suke a wannan wurin? Kun tsaya kawai gangangan hakan nan, kamar yadda shi ma Morgan Rogers ƙwallon da ya zira. Dukkan sun tsaya wani daskaran gam ne kawai a wurin, kamar an saka su a firiji sun daskare. Wallahi na ga maka, nace gaskiya Liverpool ɗin nan shirme ne su. Wallahi shirme ne su gaba ɗaya, billahi lazi. Kawai na gama sun tsaya ne kawai sun sake jiki irin ku ci mu a gama a tashi a wasan kawai mu tafi gida. Mun riga mun haƙura da sauran kakar wasa ta bana tunda mun cimma abin da muke buƙata. Ba su cimma abin da suke buƙatar ba. Tikitin gasar cin kofin zakarin har yanzu ba su same shi ba. Idan ka kalli togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, za ka kalli toga ne wacce take cike da ƙalubale na rashin ƙwarin gwiwa. Ƙungiya ce wacce take cike da dukkan wasu matsaloli da za ka kalla da ke tabbas wasansu na ƙarshen ma karawa da Brentford ka sani ba ka da tabbaci. Wannan ma wani sabon ƙalubale ne. La'akari da cewar ita kuma Brentford yanzu tana yaƙi ne ita ma na ganin ta kutsa ɗaya daga cikin gasannin nahiyar Turai a wannan kakan wasan. Don haka za su dage, za su dage, ƙwarai kuwa za su dage. Kuma ni kaga yanzu ita ƙungiyar ta Liverpool dole sai ta yi nasara a wasan ta na ƙarshe karawa da ƙungiyar ta Brentford kafin ta samu tikiti. Saboda yanzu haka za su yi dakon yadda karawar Bournemouth zai kasance a wato ranar Talata karawanta da Manchester City. Za su zuba ido su ga menene Brighton za su buga a ƙarshen wannan makon domin su san shin menene abin da ake buƙata daga gare su a wannan wasan ƙarshen. Sai sun dage ba, wala sai sun dage. Aston Villa ta riga ta samu tikitinta, Liverpool aka bari da gagarumin aiki yanzu haka a hannunta, saboda fa tabbas abin zai baka mamaki a ce kakan wasan da ta gabata zakarin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na wannan kakan sun zo sabuwar kakan wasa an buga ta gaba ɗaya sun kammala a mataki na shida, kuma suna dakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta samu nasara a wasanta na ƙarshe a gasar cin kofin Europa kafin su sani sun dangana gasar zakaru ko ba su dangana ba. Kuma yanzu Bournemouth ma za dagewa za su yi ba, Bournemouth ma dagewa za su yi in ga maka. Za su riƙe wuta Man City, tauri za su yi wa Man City, za su zama kamar goruba ne wa Man City, sai Man City sun yi da gaske. Sai sun yi da gaske. Ƙwarai kuwa sai sun yi da gaske. Amma fa Liverpool na gama in ka zauna ka dube su kawai dole su baka tausayi ne gaba ɗaya. Dole ne kawai su baka tausayi gaba ɗaya. Duk da a wani mataki ka gane akwai lokutan da aka zo a cikin wasan, musamman ma.
Lokuta mintuna 45 na farko na cikin wannan wasa da ƙungiyar ta Liverpool suka mamaye wannan ƙwallo, suka mamaye karawan gabaki ɗaya, suka riƙe wasan, amma ina, babu ƙwallo a raga. A ƙarshe ma su aka riga fara zira ƙwallo a raga a cikin wannan wasa. Arne Slot, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Tikitin gasar cin kofin zakaru da Aston Villa ta samu yanzu, dole mu jinjina mata gaskiya. Wallahi dole mu jinjina musu dan sun burge ni. Saboda idan baka manta ba, akwai matakin da aka zo a wannan kakar wasan da aka fara ta, sun buga ina ga wasannin su guda huɗu na farko ne ma gaba ɗaya ba tare da sun samu nasara a ciki ba. Sun buga wasa biyar na farko ba tare da sun zira ƙwallo ba ma gabaki ɗaya cikin waɗannan wasannin. Kullum in ta gama yi musu kyau su kunnen doki ne kawai, amma kalle su yanzu sun dawo gasar cin kofin zakaru kuma ta wato samun gurbi mai kyau a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma wannan ya kasance kakan wasa na biyu a cikin kaka uku da ta gabata wanda ƙungiyar ta Aston Villa ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru kai tsaye daga teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kwarai ku da gaske, kakan da ta gabata ma bambancin kwallaye ne kawai shine abin da yana su dangana ƙwarai da gaske, amma yanzu gashi nan sun dawo. Kuma kaga lokacin da Virgil van Dijk ya warware ƙwallo na farko da suka zara, yanayin jiki da suka saka, kuzari da suka saka suka buga ƙwallo, wannan kai tsaye ya nuna maka yanayin Aston Villa a wannan kakan wasan ne gaba ɗaya. Saboda ƙungiyar ta buga wasannin da lissafa maka na farkon ta har guda huɗu ba tare da ta samu nasarar zira ƙwallo ba, ta buga guda biyar daga cikinsu ba tare da ta yi nasara ma gaba ɗaya. Ka sani in har ta yi wannan dogon tafiyar, ta nuna jajircewa kuma ta mai da martani ga tuntuɓen da ta yi ƙwarai da gaske a wannan kakan wasan, shine kuma irin abin da suka nuna wannan karawa. Aston Villa sun taka rawar gani, sai dai a jinjina musu kawai la'akari da irin abubuwan da suka yi a wannan kakan wasan. Kuma idan kai la'akari da cewar duk da haka suna gasar cin kofin Europa, suka taka irin wannan rawa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kwarai ku da gaske. Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool ya yi bayanai dangane da tawagar ƙungiyarsa, inda ya bayyana takaicinsa tare da tabbatar da cewar wannan rashin nasara da suka yi rashin nasara ne da ya jirkita musu lissafi gabaki ɗaya. Yace don haka suna buƙatar nasara ne a wasansu na gaba dole a mako mai zuwa. Yace da sun samu ko kunnen doki biyu suka yi, shikenan buƙatar su ta biya. Yace amma yanzu dole su buƙaci nasara a wasansu a mako na gaba domin ganin cewar sun samu abin da suke buƙata. Mai horaswan ya tabbatar da cewar shi a ganinsa ya ce ba kowa ba ne zai yarda da abin da ya gani ko ba kowa ba ne zai kalli abu ta hanyar da ya gani ce, amma shi a ganinsa, a cewar mai horaswan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ƙungiya ce wacce ta mamaye wannan wasa na wani tsawon lokaci. Yake kuma sun zo dab da samun sakamako a cikin wannan karawa. Yace amma idan ka kasance ƙungiyar da ka fi taka rawa a cikin wasanni, ya kamata ka haɗa damarmaki da yawa kuma ka zira ƙwallaye da dama a cikin waɗannan damarmakin da za ka haɗa. Yace amma ina ba samu haka ba. Nace to kajin da ake samun nasara a wasan ai. Arne Slot ɗin ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta Liverpool ba za ta iya ci gaba da tafiya akan irin matakin da take tafiya a halin yanzu na ƙwallaye da ake zira musu a bugun kusurwa, bugun tazara da bugun lungu ba gabaki ɗaya. A yanzu ƙwallo na ka zira musu ba kan bala'i, ƙwallo 20 ɗan bala'in nan. Bugun kusurwa da bugun lungun nan ƙwallo 20 aka ci su ɗan bala'i. Wallahi sun ciwu. Wallahi tallahi ko shinkafan gidan biki ya kaci ta ga Liverpool sai dai ta ba su haƙuri ma yanzu. Allah ya sauke. Sai dai yanzu mu tafi sansanin ƙungiyar wani gaba ta Manchester City da Chelsea, wasan ƙarshe na gasar cin kofin mai wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta tunkari Chelsea ne da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a filin wasa na Wembley. A nan za a ɓarke kuma, a nan ne za a kekere ne, a nan ne kuma za mu san su wane ne zakarunmu na gasar cin kofin FA a wannan kakan wasan ko shakka babu. Kwarai ku da gaske, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wasanninsu guda 13 da suka gabata tsakaninsu da Chelsea, Chelsea ba ta yi nasara ko ɗaya ba. Hasali ma Manchester City ta yi nasara 10 ne, ƙungiyar ta Chelsea kuma kunnen doki guda uku kacal suke da shi wanda za su iya fitowa da shi su nuna. Yace wannan tarihi tarihi ne mai matuƙar rinjaye, amma wasan ƙarshe na da haɗari. Wasan ƙarshe na da haɗari mutumina. Ka dai jira tukuna mu ga yadda abin zai kasance. Wannan tarihin yana iya kasancewa ba shi da tasiri a wannan wasan ƙarshe da waɗannan ƙungiyoyi guda biyu za su taka. Sosai ma kuwa, amma Chelsea ne kai. Sai a hankali ba. Wallahi na gaya ma sai a hankali. Kakan wasa ta bana ruɗanin yayi yawa. Gasar cin kofin FA sun yi dogon tafiya, sun zo wasan ƙarshe. Gasar Carabao ma sun yi dogon tafiya. Wasan kusa da na ƙarshe Arsenal ta doke su. Gasar zakaru ne dai sun gagara gane komai, saboda nan sai zakarun da suka kai zakaru da gaske. Tunda suka tunkari Kvaratskhelia ya binne su kawai shikenan. Aka sallame su a wannan gasa. Gasar ajin Premier kuma yanzu haka suna mataki na tara ne ma a teburin gasar a daidai wannan lokaci.
Gashi za su tunkari ƙungiya wanda a gasar cin kofin FA, musamman ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Pep Guardiola, suna taka rawa 100%. Callum McFarlane, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, zai yi ƙoƙari ne na ganin ya zama mai horaswa na farko da ya samu nasarar lashe wannan gasa na cin kofin FA wa Chelsea tun mai horaswa Antonio Conte a shekara ta 2018. Tun wannan lokacin sun buga wasannin ƙarshe na gasar cin kofin FA guda biyu, duka rashin nasara suka yi. Ƙwarai kuwa, duka an doke su a waɗannan wasan ƙarshe guda biyu, shekara ta 2020 da kuma shekara ta 2022. Kaga akwai rikici a gaban su, duk da a wannan kakan wasan sun zara ƙwallaye da yawa ƙwarai da gaske, wanda a tarihin ƙungiyar ma shine kaka na biyu da suka fi zara ƙwallaye a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, kuma gashi sun zo har wannan mataki na wasan ƙarshe a wannan gasa ƙwarai da gaske. Amma da na dube su a teburin Premier, na ga wasannin su guda bakwai da suka gabata duka ba su yi nasara ba, sai da na tausaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea gaskiya. Sai da na tausaya musu. Kuma gashi tarihinsu na wasannin ƙarshe, na ga a wasan ƙarshe guda 16 da suka buga waɗanda suka gabata, nasara takwas suke da shi da rashin nasara guda takwas. Yake to baka da tabbas kenan, tunda ta kasu kashi 50-50. Babu tabbas, ta kasu ne kuma ta kasa kanta. Ƙungiyar ta Manchester City a nata ɓangaren ita ta zama ƙungiya ne na farko a tarihi, kamar yadda ka sani, wacce ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA sau huɗu a jere kamar da tarihi ya bayyana. Amma a huɗun fa ɗaya kawai suka ci. A 2023 sun doke Man U, 24 Man U suka doke su, 25 Crystal Palace suka doke su, yanzu ga 26 ga su ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Pep ya ce fatansa shine kada ya zama na cewar sun maimaita abin da suka maimaita a wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA guda biyu da suka gabata, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Suna ƙoƙari ƙarƙashin jagorancinsa ba. Dan a wasanninsu 23 da suka gabata a gasar cin kofin FA, Man City sun yi nasara 21. Tun da Pep ya zo Man City sun fi kowa samun nasara a gasar cin kofin FA, nasarori 45, sun fi kowa zira ƙwallo a gasar cin kofin FA, ƙwallaye 159, kuma sun fi kowa buga wasannin da ba a zira musu ƙwallo ba, wasanni 28. Tun da Pep ya zo a shekara ta 2016. Dan haka kaga Chelsea akwai jan aiki a gaban su. Chelsea wasannin su guda uku, guda 10 kai da suka gabata a dukkan gasanni, ƙwallo uku kacal suka zira raga. Ƙwallo uku kacal suka zira raga a wasannin su 10 da suka gabata a dukkan gasanni. Man City kuma a wasannin su guda huɗu da suka gabata sun taɓa zare har sau 11 kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Duk wannan bai dame ni ba, saboda a wasan ƙarshe ba wasu ƙwallaye da yawa kake buƙata ba. Amma kaga ɓangaren tsaron baya na Chelsea, a wasannin su 22 da suka gabata, wasa biyu ne kacal ba a zira musu ƙwallo a raga ba. Nace to ai kaji inda damuwan yake. Kaji inda rikicin yake gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Billahi lazi na ga maka, a wasa 22 wasa biyu ne kawai ba a zira ma ƙwallo ba, ba ka da tabbaci kan ɓangaren tsaron bayan ka fa kenan. Kuma ka zo wasan ƙarshe na gasar cin kofi da 'yan wasan baya da baka da tabbaci a kansu ko na minti guda, ka gane cewa akwai rikici a gaban ka fa kenan. Wallahi akwai gagarumin rikici a gaban ka. Gaskiya dai Chelsea na cikin rikici. Chelsea suna cikin rikici gaskiya. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa yana fatar, kamar da na faɗa maka, cewar ƙungiyar za ta taka rawa fiye da yadda ta yi a wasannin ta na ƙarshe na gasar cin kofin FA guda biyu da suka gabata. Pep an tambaye shi dangane da Rodri, shin ya ne Rodri? Yace Rodri zai bi su zuwa birnin London, kuma a nan ne za su tantance su ga shin zai iya koko ba zai iya ba, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Pep ya zuga kansa, ya ce ya lashe kofuna 19 a ƙasar Ingila a cikin shekaru 10 da suka gabata, ya ce yana kan hanyar lashe na 20 ɗinsa kuma a cikin shekara 10. Yace to abin da sauƙi ne, yana da kyau. Nake babu sauƙi, kai jan wuya ne, wallahi jan wuya ne kai. Kofi 20 a kakan wasa 10, ai kai mayi ne ai. Kofi nawa ma aka buga gaba ɗaya lokacin a kakan wasa 10 duka a ƙasar Ingila? Inda kowane kakan wasa guda uku ne, ka kofuna 30 aka buga kenan fa. Tunda Premier, gasar cin kofin Carabao, gasar cin kofin FA, ka kofuna uku kenan. Kuma kakan wasa uku in ka lissafa sau 10, wani kofi 30 kenan. A wannan kofi 30 ɗin ya ci 20 shi kaɗai, kan bala'i na. Ya ci 20 shi kaɗai. Gayan nan jan wuya ne, wallahi jan wuya ne. Ban sani ba a lissafin ina ga har da gasar cin kofi, har da farantin Community Shield kai afuwan, har da farantin Community Shield. To ko da mun shigo da farantin Community Shield ma ana maganan kofuna 40 ne a kakan wasa 10. To a kofuna 40 ɗin shi kaɗai ya ci 20, rabin su. Shi kaɗansa ya ci guda 20, rabin kofunan da aka fafata a ƙasar Ingila a tsawon zamansa a ƙasar. Wallahi shege ne shi. Wallahi ko ja ba mu da shi, wallahi Pep jan wuya ne, wallahi jan wuya ne shi.
Duk wanda yake da jama shi zai wahalar da kansa ne kawai, ina ga maka. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewar ba su da lokacin da za su yi murna ko da sun lashe wannan kofi, inda ya bayyana cewar dole za su yi hanzari ne su koma ɗakin canja kasi wanka su kuma ɗauki jakkunan su dangana birnin Manchester, saboda a ranar Litinin suna da tafiya zuwa filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth wato Vitality domin shirya tunkarar wannan ƙungiya, kamar da Pep Guardiola ya faɗa. Ita ko Chelsea damuwar ta ɓangaren mai horaswa ne. An bayyana cewa daga zaran an kammala wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA, Chelsea za ta dangana domin karkare tattaunawa da mai horaswa Xabi Alonso da kuma tabbatar da cewar ta ɗauke shi. Alonso yanzu haka an ce akwai wasu 'yan wasa biyu zuwa uku da suke cikin lissafinsa da yake so ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea ta cefano masa domin a shiga gyara a cikin sassanin wannan ƙungiya. Saboda an ce an riga an sahale masa, an ba shi babban dama domin yanke hukuncin 'yan ƙwallon da za a cefano a cikin sassanin ƙungiyar ta Chelsea fiye da Liam Rosenior da shi da Enzo Maresca, duka tsaffin masu horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea. Mu rabu da Chelsea, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Ina ga muku ɗan Madrid, ya kamata mu rufe labaran ku ne wallahi yanzu. Ya kamata a zama da cewar kowa ya ɗan sa ɗan 25, ka gane ai. Ka turo 25 a sai fiye wuta a ci gaba da bayani, in ba ka ba ba zai yi ba. Billahi, saboda bayanan Madrid suna da mugun yawa. Wallahi ina ni ban taɓa lissafa lokacin da nake binciken bayani akan wata ƙungiya ba, amma yau sai nake bari lissafa in ga minti nawa zan yi akan Madrid, awa ɗaya akan Madrid su kaɗai. Awa ɗaya in karanta wannan, in shiga wancan rubutu in karanta, in gama wannan rubutu in shiga wancan haka. Saboda dole bayanan sai an tattace su dalla dalla kafin a ɗauko a kawo maka su. Aiki ne ba na wasa ba, aiki ne ba na wasa ba, billahi lazi na ga maka. Abin sai a hankali fa, ina ga ma gaskiya. Ni kan ina Ibrahim Dawakin da ka ta madara sun kore shi a shafin nan. Ko da ke yana ji baya magana ne kawai na sani. Ai suna nan da yawa wanda kawai suna shan wuya ne, shi yasa sai su shiru abin su. Mun san ku ai. Muna kallon ku kuma. Yawwa, muna kallon ku, shiru kawai kuke, muna sane da ku kuma. Eh, ƙwarai ku da gaske. To mun fara ka bayanai dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, kalamansa da yi. Ka san akwai wani bayani da ya fito. Wai Alvaro Carreras ne ransa ya ɓaci. An fidda jadawalin 'yan wasan da za su buga wasa. Ya je magana wa Arbeloa ya gwada masa ransa ya ɓaci, Arbeloa ya ce masa shi ba ya je samo lasisin sa na mai horo ya zai horar da ƙungiya. Abin da ya gaya masa ya ce kai inna lillahi, a Madrid ana rikici. Ka bari kawai, ya ce ya jira shi ma in ya samo lasisin sa na horaswa zai zo horas da 'yan wasan ƙungiyar, sai zaɓi kansa. Shi ma ya buga wasa kawai, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Kaga yanzu shi ma Arbeloa fa ya zo nan ne. Ya riga an kure shi ne kawai. An riga an shi ma jira kawai ke kakan wasan ta kammale tafi ma ya fi masa rufin asiri yanzu. Saboda ya gane abin ya wuce duk inda yake tunani, shi ma abin ya fi ƙarfinsa ne gaba ɗaya. Abin ya fi ƙarfinsa. Mun fara bayani dangane da Kylian Mbappe, mu koma kan wannan bayanin. Da ka san shi dama ba wanda ya tura shi je gana da manema labarai, shi ya ga dama ya tsaya duk jawabin da yi. Mun fara bayanan a faifan bidiyon da ya gabata, to sauran ƙarshen bayanin ya fito yanzu, dole za mu ƙarasa shi. Mbappe kamar yadda ka sani dama ya riga ya bayani dangane da farkon wannan kakan wasan, irin rawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta taka. Yace to a farkon kakan wasa ta bana, a ɓangare na farko na wannan kakan wasan, ya ce akwai mutane waɗanda suka yi ƙorafi na cewar yana buga wasanni da yawa, yana buƙatar hutu, don haka ya kamata a hutar da shi kamar da ɗan wasan ya bayyana. Abin da ya faɗa ke ce suna ganin yana buga dukkan wani wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin take buga a wannan lokacin. Daga nan sai ce to sai aka hutar da shi karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunansu, karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta suka ina ga da Albacete ne a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Sai aka doke Real Madrid a wannan wasan. Yace shi abin ma gagara fahimta. Sun ce yana buƙatar ya huta. Yanzu yana hutawa baya buga wasanni, ana ƙorafi. Ana cewar ya kamata ya buga wasa. Kuma wasan da bai buga ba ɗin da aka yi ƙorafi a ɓangaren farko na wannan kakan wasan, wasa ne wanda aka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kamar yadda Mbappe bayyana. Ka san me? Yana so ya tabbatar da muhimmancin sa ne wa duniya shi ma kawai yanzu. Yana so ya amfani da abin da yake da shi a ƙasa ya gwada muku cewar ga amfani na. Musamman waɗanda suke ganin cewar kamar shi ne matsalar ƙungiyar ta Real Madrid. Yanzu kowa ya koma wanke kansa ne kawai Madrid yanzu. Ba maganar haɗin kai ake ko a'a, kowa kawai ya wanke kansa ya nuna magoya baya cewar ba shi ba ne matsala. Kylian Mbappe ya bayyana cewar shi in baya sansanin Real Madrid baya kallon wani abu da ya shafi mai horaswa Alvaro Arbeloa, musamman ma ganawarsa da manema labarai. Yake baya kallon ganawar Arbeloa da manema labarai, kawai yana kallon gidan talabijin na ƙasar Faransa ne.
Abin da ya faɗa ke nace gidan talabijin na ƙasar Faransa yake kallo. Nace to ai kowa da ra'ayinsa dama, amma me sai ka faɗa Mbappe? Fi sabilillahi, menene sai ka faɗa? Duk fa dan ya gwada maka cewar ba shi ba ruwansa da Arbeloa ne. Ya gwada maka cewar ba bai sai dukkan abin da Arbeloa ya kawo Madrid ba. Yake mun shiga uku. Kylian Mbappe ya bayyana cewar ya zaɓi ya magana ne a bainan jama'a shi da kansa, saboda akwai mutanen da ba sa magana ko na minti guda. Don haka dole sai ya je gidan jaridu kafin ya tabbatar da cewar bayanansu ga yanda suke, kuma ga abin da suke nufi, kuma ga abin da suke tunani, kamar da ɗan wasan ya bayyana. Yace amma shi ya zaɓi ya magana ne da bakinsa, ya gaya wa kowa abin da yake ransa. Mbappe ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci tabbas akwai mu'amala mai kyau tsakaninsa da mai horaswa Alvaro Arbeloa, inda ya bayyana cewa ko tare da mai horaswa Xabi Alonso, kai abuwa Alonso ne. Ya bayyana cewa akwai mu'amala mai kyau tsakaninsa da mai horaswa Xabi Alonso, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, kuma kowa ya san a matakin da ya ajiye wannan mai horaswa. Yace amma kuma matsalar shine yanzu mai horaswa Xabi Alonso ya riga kammala nasa, ya ba da wuri, kamar da ɗan wasan ya bayyana. Kwarai ku da gaske, abin da ya faɗa kenan. To a nan ne kalamansa suka ƙare gabaki ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid bayan karawansu da Real Oviedo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Sosai ma kuwa, a gasar cin kofin La Liga ba ta ƙasar Spaniya. To yanzu sai mu dubi rahotannin da suka fito bayan nan. Akwai bayanan da suka ƙara jaddada cewa kafin wasan hamayya na El Clasico, Mbappe sai da aka gaya masa ba zai fara wannan karan ba ne ya fice daga sansanin atisaye, ya ce baya jin daɗin jikinsa. Kwarai kuwa, wannan rahotannin sun ƙara nanata wannan zancen. Ya fita daga sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid, ya ƙi shiga tawagar ƙungiyar da suka dangana filin wasa na Camp Nou suka tunkari wannan wasa, kamar yadda ya lokacin da mai horaswa Xabi Alonso yake ƙungiyar. Saboda ko a lokacin da ya fita daga atisayen an yi imanin cewa zai iya tallafa Real Madrid a wannan wasan. Amma kuma shi Kylian Mbappe an bayyana cewa ya yi imanin akwai mutane a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid da suka ƙudiri aniyar ɓata masa suna ne, wanda wannan abin yana ba shi haushi 100%, shi yasa yake ba da tazara tsakaninsa da 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar da ma kowa gabaki ɗaya. Yanzu yana zaman kansa ne kawai, shi ba ruwansa da kowa, kansa yake gabaki ɗaya, kamar yadda waɗannan bayanan suka nuna. To shikenan. Dan yanzu rahotannin ma sun ce shi karan kansa Arbeloa da mai ɗan wasa Kylian Mbappe sun tattauna kafin tunkarar kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Real Oviedo a gasar cin kofin La Liga. Arbeloa ya bayyana rashin jin daɗinsa kan ɗabi'un Kylian Mbappe, inda shi kuma Mbappe ya bayyana rashin jin daɗinsa kan maganar sanya shi da aka akan benci a wannan wasan. Ni wallahi ban taɓa ganin inda zaman da mutum akan benci ya zama matsala kamar a Madrid ba. Ana ta rikici, na ga maka. Ana ta rikici. Ko yanzu shugaban ƙungiyar ta Real Madrid shi da kansa Florentino Perez ya kutso kai a cikin wannan al'amarin gabaki ɗaya. Dan ya kira wata gana ta gaggawa kuma gana ta musamman tsakaninsa da fitaccen ɗan wasan gaban na ƙungiyar ta Real Madrid Kylian Mbappe. Duk da Madrid tana da nata damuwan kan lamarin ɗabi'un Kylian Mbappe, amma Florentino Perez ya shiga cikin wannan al'amari ne saboda a samu maslaha a tsakani. Yawwa, ya zaunar da Mbappe a cewar bayani, sun tattauna 100%. Kuma a tattauna da suka yi ya bayyana cewar tabbas yana buƙatar sanin shin ina ne akalar ɗan wasa Kylian Mbappe ta sauya, kuma menene shirye-shiryensa na tunkarar kakan wasa mai zuwa. Saboda mai shugaban an bayyana cewar ya furta Mbappe suna son sa a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, suna so ya ci gaba da zama, sai sake sanya san shirye-shiryensa na tunkarar kakan wasa mai zuwa, kamar yadda rahotannin suka bayyana. Kwarai ku da gaske, dan an bayyana cewar Madrid sun ɗauki Kylian Mbappe a matsayin ɗan wasa mai matuƙar muhimmanci, kuma a matsayin ɗan ƙwallo wanda shi shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez yake ganin cewa duk duniya babu kamar sa. Abin da bayanan suka tabbatar kenan, kuma ka san shi ma shugaban ya faɗi, ai ce a Madrid ba ɗan ƙwallo irin Mbappe. To abin da yake kallo kenan a wannan tawaga, shi yasa ke ƙoƙari na ganin ya lallaɓa shi. Amma Madrid ne, rahotannin sun ce shugaban yana ganin cewa tabbas Mbappe yana da muhimmanci, amma kuma kada ya zama da cewa yana ji kamar ba za a iya sallamar da shi ba, dan an sallami su Cristiano Ronaldo da Sergio Ramos. Damuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a halin yanzu shine a shawo kan lamura a cikin sansanin ƙungiyar, a kawo nutsuwa a cikin sansanin ƙungiyar, tare da farfaɗo da darajar ƙungiyar ta Real Madrid a idon duniya, kamar yadda waɗannan rahotannin suka faɗa. Bayanan sun ce idan har ya zama da cewa an kai matakin da za a yanke wasu hukunce-hukunce da ran jama'a zai ɓaci, aka ce za a yi saboda kawai a tada martaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a duniyar ƙwallon ƙafa a halin yanzu. Abin da ya kamata kenan. Abin da ya kamata kenan.
In an bari darajar ƙungiyar ya sauka, martaban ƙungiyar ya sauka, girman ƙungiyar ya sauka. Duk wani bayani yanzu da za a yi, duk wani misali da za a bayar na rincaɓewan abubuwa, yanzu maganar Real Madrid ake. Saboda abubuwan sun faru da ba a taɓa ganin su da daɗewa ba a duniyar ƙwallon ƙafa ƙwarai da gaske. Suna faruwa yanzu haka a sansanin Real Madrid. Shi yasa mahukuntan su kansu hankalin su karkata kan wannan al'amari. Amma ka san me? A mintin farko ana buƙatar mutumin da zai so tun daga shigarsa ƙungiyar ya kawo haɗaka ne da haɗin kai da zaman lafiya. Wallahi in dai ka kawo wannan zaman lafiyan, ka nutsar da yaran nan dukansu, to ka gama komai. Sauran ƙarshe ne kawai. Saboda yanzu rarrabuwan kawunan ya yi yawa. Mbappe yana zaman kansa, Vinicius yana da yaransa, Cavani yana da yaransa. Ka gane lissafin ai. Mbappe shi ma yana da nasa 'yan ƙasar Faransa wanda ba kowa suke kulawa ba, sabgar gabansu suke. Shi kuma Cavani ya tara 'yan ƙasar Sifaniya, su ma sabgar gabansu suke, ba ruwansu da kowa. Sauran kuma suna nan, wannan yana kula wannan, wannan baya kula wancan. Haka ake zama, haka ake zama. Ka gane, akwai lokutan da zai zama na cewar dama ba kowa ba ne zai zama abokinka kamar yadda muke a rayuwa, amma kuma babu matsala a tsakaninku in har ya zama na cewar wasa, lokacin wasa ya zo, za ka buga ƙwallo da kyau, kuma idan har ya zama na cewar wani akwai matsala a ɓangaren sa, ko da ba kwa magana, za ka yi ƙoƙari na ganin cewar ka kulle wannan, kaga ka taka wasa wa abokin wasan ka kenan. To ana buƙatar irin wannan haɗin kan. Kakan wasannin da suka gabata duk da Madrid suka yi nasara, ba abin da suke ba kenan. Kowa yana buga ƙwallo wa ɗan uwansa, kowa yana buga ƙwallo wa bajin da ke gaban rigansa. Haɗaka, haɗin kai, fahimta, lissafi, nutsuwa, duka ba abin da babu a cikin sassanin ƙungiya. To yanzu duk an rasa waɗannan ababa. Dole ne sai an samu mutumin da zai dawo da waɗannan ababen kai tsaye kafin ya zama da cewar an ɗauki hanyar dawo da ƙungiyar matakin nasara ƙwarai da gaske. Jose Mourinho yanzu muna iya cewar lissafi ya riga ya kammala, bayani ya riga ya kammala, yarjejeniya ta ƙullu, muna iya cewar shi ne sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid yanzu haka. Rahotannin suke Real Madrid bata ma tuntuɓi kowa ba. Kai tsaye kawai shugaban ƙungiyar wanda yake buƙata shine Jose Mourinho, shi ya tuntuɓa ya masa bayanin abin da yake buƙata, kuma tuni mai horaswa ya ɗauko jakarsa yake shirin karkaɗe ta domin ganin cewa daga zaran an kammala kakan wasa ta bana zai zama sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid. Ƙwarai ku da gaske. Eh, mahukunta sun gamsu wasu, amma wani ɓangare na mahukuntan an bayyana cewar ba su gamsu da cewar Jose Mourinho shine mutumin da ya dace su kawo domin farfaɗo da martabar ƙungiyar ta Real Madrid ba a daidai wannan lokaci. Yace to fa haƙuri za ku yi, ana buƙatar discipline master ne yanzu ya shigo, mutumin da zai kaɗa, mutumin da zai farfaɗo da ruhin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ko da kakan wasa uku ne ya zo ya ɗan farfaɗo, ko biyu ne ba kai ko ɗaya ma ya ta isa, zai farfaɗo da ruhin ƙungiyar tukuna, sai a ga wane ne mutumin da ya dace da zai zo ɗora daga inda ya tsaya. Ƙwarai ku da gaske, dan ka san yanzu idan ya zo duk haukarka ba abin da Mourinho ba shi da shi a tarihinsa na horaswa, kai ne ma baka ci komai ba. Gadaran ka gasar zakaru yana da ita, in kan maganar Europa ne akwai, in maganar gasar cin kofin menene Conference League ya ci duka, yana da gasar La Liga, yana da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, duka ya lashe su. Me ma ka ci kai? Ina ka je ma a ƙwallon tukuna? Ka dai zo Madrid kawai an taimake ka. Ƙwarai kuwa, to shi a Madrid ɗin ma ya zo ya ci gasar La Liga da kake gadara da ita. Gasar zakaru ne ko bai taɓa ci ba, kuma an je wasan kusa da na ƙarshe da shi ina ga sau biyu zuwa uku kafin ya tafi, kuma yana tafiya mai horaswa Carlo Ancelotti yana zuwa ya lashe gasar. Ka gane cewa shine mutumin da ya aikin kenan a wannan lokacin. A bana Madrid sun yi bol ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Jose Mourinho. An yi ƙwallo lokacin akwai ƙwararru ai, su Cristiano ne ai suna nan lokacin mayin duka. To yanzu Jose Mourinho ba tare da ɓata lokaci ba ya fara bayyana bukatunsa, saboda tuni aka sa hali masa aka ba shi dama aikin da duk ya dace a cikin sassanin wannan ƙungiya, kuma ya bayyana cewar yana buƙatar cefane a ɓangaren tsaron baya. Yace kafin mu je nan mu jira tukuna ka kammala zan taɓa kan kontragi sai mu koma ga wannan bayanai. Amma halin yanzu mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ji bayanan da suke fitowa daga wannan sansani, la'akari da cewar su kan sun ɗauke wuta yanzu. Damuwansa kawai kakan wasa mai zuwa ne, saboda kakan wasa ta bana a ganin su ta kammala gaskiya. A wasan hamayya na El Clasico da aka buga, a wannan wasan Barcelona an bayyana cewar ta samu kuɗaɗen shiga euro miliyan 16.4 a kuɗin tikiti kawai na bakin ƙofa. Kuɗin tikiti kawai euro miliyan 16.4 kamar yadda bayanai suka tabbatar, wanda an bayyana cewar wannan tarihi ne da ƙungiyar ta Barcelona ta kafa na wato kuɗaɗen shiga a bakin ƙofa na filin wasa na Camp Nou. Ce gaskiya an samu kuɗi. A dare ɗaya kawai ka haɗa euro miliyan 16.4, gaskiya an samu ka'a. A wallahi ka sun sauka kuɗin tikiti kawai ɗan bala'i na. To dama magoya bayan dole su fito ai, saboda sun sani biki za a yi, Na lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kowa zai so ya zama na cewar an girgiza wannan kofi a gabansa. Yasa suka fito kwansu da kwarkwatansu suka kalli wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta murza da Real Madrid, kuma a ƙarshe ba su ji kunya ba. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu saboda ƙungiyarsu ta samu nasarar lashe kofin da suka fito suka zo kallo domin ganin cewar an lashe shi. Ba su da asara ko na minti guda, ba su da asara. Fermin Lopez, a wani ganawa da ya da manema labarai, an masa tambaya dangane da kalaman Florentino Perez na cewar an sace gasanni na cin kofin La Liga da ya kamata a ce ya lashe, saboda akwai cin hanci da rashawa a cikin al'amuran gasar cin kofin La Liga, kamar yadda shugaban ya bayyana. Fermin Lopez yake kowa yana da damar da zai faɗi abin da ya ga dama, yace amma kuma shi bai yadda ba, saboda ya sani a waɗancan shekarun suna da 'yan wasa irin su Lionel Messi, akwai Xavi Hernandez, akwai Andres Iniesta. Abin da ya faɗa kenan. Kwarai ku da gaske, yace amma ya fahimci bayanan shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez, saboda idan kana matakin takaici na rasa kofuna, yace dole ka faɗi dukkan abin da ba a yi tsammanin zaka faɗa ba. Sosai ma kuwa, yace amma abin da zai tabbatar da shugaban ƙungiyar ta Real Madrid shine Barcelona za su ci gaba da lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Maganar gaskiya shine ko wanda ake taimakawa ba zai lashe gasar La Liga da yawa kamar yadda Barcelona suke lashewa ba. Saboda ai ba kullum ba ne za in an ce taimakon ka za a yi kullum, ai yadda ya zama cewa an gane za a ce kai su wani kan taimakon sa ake, su wani kan taimakon sa ake. To akwai wasannin da duk mun sani ma su din ma Ibadan din aka kai su da kansu ba an kai su Ibadan din. To an kai ka Ibadan kuwa bai kamata kai ta ci kullum ba. Amma ka dubi lokacin da su Lionel Messi suka yi ƙwallo a gasar cin kofin La Liga nan. Bana mutanen nan mamaye La Liga suka yi ba. Wallahi sun mai da ita na ga akwai lokacin da aka zo a shekara 10 Barcelona sun ci La Liga takwas. A shekara 10 suka lashe gasar La Liga guda takwas. To wannan menene in ba taka rawa ba? Wallahi iyawa ne kawai. Taka rawa ne kawai kullum ake taka ta 100%. To yanzu amma lokaci shi yayi ga mai horaswa Hansi Flick ya kamata ya ɗauki irin wannan rawa daga gasar La Liga ya kai ta gasar cin kofin zakaru, saboda yanzu Barcelona gasar zakaru take mafarki, gasar zakaru take buƙata. Mai horaswan ya riga ya sayi wannan bayanin shi ba, saboda ya ce damuwarsu kenan a halin yanzu, kuma a shirye ke ya sabunta kwantiragi domin tafiyar da ƙungiyar akan wannan mataki na lashe gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai. An ce dama babban aikin da mai horaswa Hansi Flick ya buga a wannan kakan wasan shine haɗaka da haɗin kai da ya kawo cikin sansanin ƙungiyar. An ce shine babban nasara da ya samu. Musamman bayanin da ya musu lokacin da aka zo farkon kakan wasa ta bana, yake ajiye duk wani girman kai, a ajiye duk wani bayani da ya shafi maganar bambance-bambance da ake da shi. Ina ganin na fi wannan, wancan yana ganin ya fi ni. Yace duka wannan ajiye shi a haɗa kai, a buga ƙwallo a matsayin ƙungiya, sai a cimma abin da ake buƙata. To wannan shine babban nasarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar yadda waɗannan bayanan suka tabbatar. Babu ja, babu ja ko na minti guda. To Barcelona, kamar yadda nake gaya maka, hankalinta yanzu ya karkata ne kawai kan shirye-shiryen tunkarar kakan wasa mai zuwa. Dan daraktan ƙungiyar ta Barcelona Deco, kamar yadda ka sani, ya riga shiga zazzaga nahiyar Turai domin ƙoƙarin inganta tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ana sa ran a wannan rana ta Asabar zai isa birnin London domin ganawa da jami'in ɗan wasa Joao Pedro na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kuma zai kalli ɗan wasan a wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to fa ɗan wasa Joao Pedro na nan a lissafi, gashi har an shiga matakin tattauna da jami'insa. Na ga Chelsea suna ta bayani ba za su sayar ba, so suke su ajiye shi, yana da matuƙar muhimmanci a gare su. Nake mai wayan ci mugu zai tafi ne yake zai tafi, sallamar za yi tafi. Chelsea ne ba, a ba da Allah, Chelsea ne ba, ka san halin sa ai suka. Yanzu za su tabbatar da cewa kawai a kawo kuɗi, daga zaran an ba su abin da suke so shikenan. Kuma ka san 'yan yankin kudancin Amurka nan babban burinsu shine taka leda wa Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Su damuwarsu kawai su je ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyin. Yana za ka ga duk in sun fito nan suke zuwa, kowa za ka ji ce maka yana so ya zama kamar Neymar, kowa zai ce maka Ronaldinho yake so ya bi sahun da ya bi, ko duk haka suke faɗa. Yawancin su ma ni ban ga wanda ya zo ƙasar Ingila, musamman ma a birnin Manchester, ya samu kwanciyar hankali a kwanakin baya bayan nan kamar da Casemiro ya Manchester United ya samu ba. Duk da akwai su Sergio Aguero, Marcos Rojo, duk sun zo sun zauna, amma ka tuna zaman Angel Di Maria a sansanin ƙungiyar, abin ba kyau. To sun fi son yankin ƙasar Sifaniyan nan, musamman ma Madrid ko Barcelona. Su a nan suke ganin abincin su yake kawai, su je su taka wasa waɗannan ƙungiyoyi. To yanzu ƙungiyar ta Chelsea za mu jira mu gani shin za su yi yarjejeniya ne da Barcelona domin cefar da Joao Pedro ko ko abin ba zai iya ba. Robert Lewandowski ana sa ran cewa a wannan rana ta Asabar za su tattauna tare da mai horaswa Hansi Flick, daga nan zai tabbatar da cewa adabo zai da wannan ƙungiya.
In yanzu ana bayanin cewa kashi 95 na rayuwar ɗan wasa da Robert Lewandowski babu ita a cikin sansanin Barcelona. Lissafinsa kawai shine ya bar ƙungiyar tare da dangana wata ƙungiya, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. To, ko ba komai dai ba asarar zuwan ka ba, ka lashe gasar La Liga guda biyu, ko ba komai da sun Super Cup ɗin nan duk ka haɗa da su Copa del Rey. Yawa duk ba irin wanda baka ci ba. Kwarai kwa, yanzu mu dangana sansanin Manchester United kawai mu kammala bayanan mu cikin kwanciyar hankali. Manchester United, kamar yadda muka sani, dama sun ce ba za su yi biki ba. Na maganar me? Na maganar ba da kyaututtukan ƙarshen kakan wasa, babu biki. Lissafin kawai shine dama za a ba 'yan wasan da suka lashe kyaututtukan su a wuce wajen gaba ɗaya. Akwai wannan mayan yaron nasu nan, JJ Gabriel ɗin nan, yaron ya yi ball fa. Na ga maka yana karamar tawagar Manchester United. Kwarai kuwa, ɗan wasan gaba ne mai yaji. Akwai yanka, akwai ba da wuta, akwai zura ƙwallo a raga. Ba ruwansa, kawai zare shine damuwansa. To JJ Gabriel shine lashe kyautar gwarzon matashin ɗan wasa na kakan wasa ta bana a sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sai kuma oga kwata-kwata. Yanzu Bruno oga kwata-kwata ne a Man U ai. Bruno Fernandes ba, duk wasu kyaututtuka na manyan 'yan wasa duk shi ya lashe. Shine gwarzon ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester United, shine kuma gwarzon ɗan wasan 'yan wasa a wannan kakan wasan. Kyaututtuka guda biyu Fernandes ya lashe, inda shi ko Patrick Dorgu, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester United da ya koma gaba yanzu, shine lashe kyautar ƙwallon da ta fi ciwa a wannan kakan wasan, ƙwallon da ya zira a ragar Arsenal karawan da suka yi a filin wasa na Emirates. Tabbas abinda bayanai suka tabbatar kenan, kowa an wallafa mana hotonsa kawai, Fernandes kyautarsa, JJ Gabriel da tasa, haka zalika shi ma Patrick Dorgu an turo mana hotunansa kawai gaba ɗaya. An ci ga 'yan wasan da suka fi taka rawar gani a cikin sassanin Man U a wannan kakan wasan. Kuma kaga yanzu ɗan wasa Bruno Fernandes ya karya tarihin David De Gea da shi da Cristiano Ronaldo da suka taɓa lashe waɗannan kyaututtuka, ko in ce wannan kyauta na gwarzon ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester United shekaru 4. Yanzu Fernandes wannan shine na biyar ɗinsa da ya lashe. Fernandes maye ne, kamar ta Fernandes maye ne, Fernandes jan wuya ne. Na ga maka, ina ga MT Idris ne yake maganarsa a shafin Facebook, nake wannan karɓi da shi zaman kansa yake. Fernandes a bayanan da ya bayan ya tabbata cewa ya lashe wannan kyauta na gwarzon ɗan wasan Manchester United, ya bayyana takaicinsa ne, ana iya cewar kai tsaye, na cewar Man U bata cefano Declan Rice ba. Yace da Declan Rice ya zo Man U, kai ya ma ce ɗan ƙwallo ne da ya dace da Man U, ɗan ƙwallo ne da ya dace da dukkan ababen da ake son yi a cikin sansanin Manchester United. Abinda Fernandes ya faɗa kenan, yace amma tabbas ɗan wasan rashin zuwansa ya kasance abu ne da bai yi masa daɗi ba ko na minti guda. Abin da ya faɗa kenan. Ta wani ɓangare na ɗauki wannan bayanin a matsayin saƙo da yake isar musu a halin yanzu. Kuma hukunta ba na cewar ya kamata su yi yunƙuri su kashe kuɗi su yi cefane tare da cefano 'yan wasan tsakiya masu ɗumi kuma masu amfani. Saboda ana buƙatar 'yan ƙwallon masu ɗumin gaske masu amfani a tsakiyar Man U a wannan kakan wasan, ko in ce a kaka mai zuwa, la'akari da cewar akwai waɗanda za su tafi a kakan wasa da wato ake ƙoƙarin kammala a halin yanzu. Declan Rice baya kasuwa yanzu, babu shi a kasuwa, amma a kasuwar yanzu akwai 'yan ƙwallo irin su Sandro Tonali, akwai Elliot Anderson, wanda farashin su kusan irin farashin Declan Rice ne. Kusan irin farashin Declan Rice ne, kuma amfanin su yana iya zuwa ɗaya su ma da shi idan har ya zama da cewa sun samu ƙungiyar da ta dace da iyawarsu da kuma nagartarsu, amma farashin su kusan ɗaya ne. Saboda shi Declan Rice ya tafi akan sama da fam miliyan 100, kuma waɗannan 'yan ƙwallon su ma abin da ake buƙata kenan. To ɗan ƙwallo mai nagarta ba za ka taɓa samun sa a sauƙin kuɗi ba. Arha ba ta ado, arha ba ta ado, na gaya ma arha ba ta ado. Kun ga maka wani abu, Man U Carlos Baleba za su je su siyo kawai, shi kenan zai fuska. Carlos Baleba za su siya. Duk da yanzu haka ana ta bayanin cewar ƙungiyar ta Manchester United akwai wani gagarumin cefane da suke shirin yi kafin gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. To wani ƙarya ne mu ji ba a sansanin manyan maganin gaskiya. Za su ce za su yi kaza. Haka aka zaunar da mu aka dinga mana bayani. Za a yi bincike na musamman, za a duba mai horaswa da ya fi kowa nagarta, shi za a kawo sansanin Man U daga zaran an kammala kakan wasa. Sai aka ce mana ai duk masu horaswan wai babu wanda ya kai Carrick. Abin da suka faɗa kenan. To za mu jira mu gani. Yanzu manyan an bayyana cewar a shirye take kuma ta ma miƙa tayinta na kwantiragin shekaru 2 mai horaswa Michael Carrick tare da ƙarin shekara ɗaya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Tunda tuni Sir Jim Ratcliffe ya sahale domin ganin cewar Man U ta ɗauki Carrick ɗin a matsayin mai horas da ita. Abinda bayanai suka tabbatar kenan. An bayyana cewar Carrick duka mutanen da ya zo da su a matsayin mataimaka za su ci gaba da zama tare da shi: Steve Holland, Wanda an ce shine makullin Carrick ɗin gaba ɗaya, kamar da Gambo Umar ya bayani a kwanakin baya. Tabbas abin da ya faɗa kenan, ce Steve Holland ɗin nan ya aiki da masu horaswa da dama irin su Gareth Southgate. Na ga maka wani ogan mai ne ya zaunar da ni. Ya dinga min bayani. Ya aiki tare da Gareth Southgate. Nake to mai ƙasar Ingila ma suka yi gaba ɗaya. Wai da Southgate da waye ne ni ko aiki da su? Wai sun yi ƙoƙari yana da gol. Nace masa to me suka yi tsakani da Allah? Shi ma da na masa tambayar kawai sun shiru abinsa. Ai ya sani ni kwanan nan wasu tambayoyi nake masa wanda kawai sai dai ya rabu da ni. Dan wallahi na ga masa, nake masa Allah manyu ba su kama gaskiya ba, amma ba ruwana, ba ruwana. Sai akwai Jonathan Woodgate, Jonny Evans da kuma Travis Binonis ne ko mai sunan shi Travis Binonis, wanda dukansu za su kasance tare da Michael Carrick a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. An bayyana cewa wataƙila ma kafin karawarsu da Nottingham Forest ranar Lahadi, Carrick yana iya rantaba kan kwantiraginsa na shekaru 2 a matsayin sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United da dindindin. To a shirin na tunkarar Nottingham Forest, Michael Carrick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United ya tabbatar da cewar Carlos Casemiro ya shirya kuma ya da fagen daga. Zai tunkari wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ta Nottingham Forest a filin wasa na Old Trafford. Carrick ɗin ya tabbatar da cewa wannan wasan, kamar yadda ka sani, shine wasan ƙarshe na Casemiro, inda ya jinjina wa rawar da ya taka muhimmiya a wannan kakan wasan a cikin sassanin Man U. Carrick ɗin ya tabbatar da cewa Benjamin Sesko, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Man U, ba a da tabbaci 100% na cewa zai iya kasancewa a shirye domin tunkarar wannan wasa. Carrick ɗin shi da kansa an tambaye shi dangane da makomarsa, ya ce saura ƙiris, kwanan nan za a samu tabbaci kan al'amarin. United dai ana sa ran cewar tabbas, kamar yadda na gaya maka, za ta ɗauki Carrick ta tabbatar da shi kafin ranar Lahadi, wasan da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. David Ornstein, wanda shi ma fitacce ne wajen ka bayanai dangane da maganar kasuwar 'yan wasa, ya bayyana cewa United tana shirin tunkarar babban kasuwa ne a wannan karan, don ta dawo gasar cin kofin zakaru, ta samu tikitin wannan gasa, kuma tana da wasu manya-manyan burika, musamman a gasar ajin Premier. Tana da babban buri a wannan gasar da ke da Carrick ɗin to ba. Amma an bayyana cewa yanzu manya tabbas duk da waɗannan burukan da take da su, ba za ta kashe kuɗaɗe na hauka a kasuwar ba. Za ta lissafa ta gwada ne ta gani kafin ta hidda kuɗin ta ce to a je a karsa a wuri kaza. Haka ya kamata, haka ya kamata a yi da lissafi, a sai da lissafi, sai da lissafi ƙwarai da gaske. Amma fa za mu jira mu gani, shine kawai abin da za mu ce. Ka dangana shafinmu na YouTube a daidai wannan lokaci ko ka yi subscribing, in a ciki kuma kake kai subscribing, domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.